Alhaji Musa, ka ji tsoron Allah, ka faɗi gaskiya abin da ka sani. Wannan ba mai ɗorewa ba ce. Wannan duniya ko ban ma ita aka kashe Matawalle, ba wani abun da za ka zo ka dawwama ba ne. Ka fahimta ko? Abun da muke son ba mu fahimta, in 'yan ta'adda aka yi biɗa kai, Alhaji Musa, ai ubanka ake kamowa.
Tofa turkashi! A yayin da al'umma suka zira ido suke jira suna dako su ga cewar gwamnati ta suɓale ministan tsaro bisa zarge-zarge da ya fito ta bakin SA ɗinsa, tsohon mataimakinsa akan al'amuran yau da kullum, sai gashi a yanzu haka dai shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya fito, shi ma dai ya yi wasu bayanai akan wannan al'amari, wanda a yanzu haka dai ma iya cewa kallo ya koma sama, domin ɗan bindiga, shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya fito ya musanta wannan bayani na Musa Kamarawa, sannan kuma ya gaskata wasu zance, amma kuma ya ƙalubalance shi kan ya fito ya faɗi gaskiya ya kuma tsage gaskiya, sannan ya ji tsoron Allah kan irin wannan maganganu da ya fito yana yi. Bello Turji dai ya yi magana cikin wannan faifan bidiyo kamar yadda kuke gani, inda za mu wallafa muku shi a daidai wannan lokaci, a daidai wannan gaba. Fatanmu dai har kullum Ubangiji mai kowa mai komai da ya tashe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar, sannan ya ci gaba da tona asirin dukkan makirai da makircin su, sannan ya kawo mana zaman lafiya da ɗauki a faɗin arewacin Najeriya. Da wannan zan ce ai sauraro lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'ummar duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa amma badu, yan uwana musulmi na faɗin Najeriya, na faɗin Afirka da ke yammaci, da ke faɗin Afirka da ke yamma, babba da yaro, muna wa kowa da kowa fata alkhairi insha Allah. Sunan namu dai ba sai mun faɗa ba, duka wanda ya ganmu ya san dai kowa ne insha Allah ta'ala, ya san dai Muhammadu Bello Turji ne ya sake fitowa a wannan kafa tasu wadda suke miƙa saƙonsu da kokensu zuwa ga gwamnatin mu ta Najeriya mai albarka. Idan Allah ya sa ta gyara kuma, bi iznillahi ta'ala, insha Allah ta'ala kuma za a ci gaba da zaman lafiya. Kuma idan ba a samu aka sai haka, bi iznillahi ta'ala an san dai kowaye Muhammadu Bello Turji, ba ma sai na faɗi sauran ƙudurorin ba. Na so ne isar da wani saƙo na wasu mutane da na mai da al'ummar Najeriya, rayukan mu 'yan Najeriya kamar yashi wanda ke biyo gulbi yana wucewa, haka suke mai da rayukan mu ana kashe mu. Su zo suna ta cewa kai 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 kasa aka yi kaza, kai kai kasa aka yi kaza. Na ji tsakanin wani zaune gari banza wanda bai san aiki ne ba, Murtala Asada ya maka wannan mai Matawalle ya zo ya maka wannan Murtala Asada kotu. Na ji wani zaune gari banza, wai shi ana kiran shi Musa Kamara, ya zo yana faɗi yana da wata shaida ta wata shaida. To lai Musa Kamarawa, ashe kai ka tabbatar ɗan ta'adda ne kai kenan. Ashe mun yarda da gwamnatin jihar Zamfara ta sa ka a yi sulhu tare da muwa, amma ni gaskiya magunguna cikin kashi uku da ka faɗa, wallahi ƙarya kake yi mani. Na farko ka ce mun zo gidan gwamnatin jihar Zamfara an ba mu kuɗi naira miliyan 30. To ni wallahi wallahi tun da nake a duniya Matawalle bai taɓa ban naira miliyan 5 ba. Kuma ba kare Matawalle ba ne nake yi, a duniya ba wani wanda na rashin ƙamna wanda ya Matawalle, saboda lokacin gwamnatin Matawalle, ko kowa bai sani ba, kai shaida ne, kai shaida ne, rana ɗaya sai da muka rufe mutum 70, mace da namiji, kankan kanan 'yan yara duk ga suna an jewa masu bama bamai an kashe su. A zamanin gwamnatin Matawalle aka yi muna wannan a gidanmu, ka sani. Kuma a zamanin gwamnatin Matawalle aka kai ma babana, aka kai firzin yarin bai ci bai sha ba, kuma kai shaida ne, ka sani. To wace kamna zama Matawalle? Amma abin da ka faɗa, ni ba a amfani da sunana domin a wa wani sheri ko kuma a wa wani wata hudda. Matawalle mun tabbata an yi sulhu, kuma ni inga kake duk magana yana iya kare kaina wurin da ni da Allah ka ji karrai mai girma Kacalla Halilu wanda ya baya a wannan duniya tamu ta yanzu.
To yanzu nake tabbatar ma da cewa nan ka tabbata munafikin Allah. To Matawalle kenan da ya bamu miliyan 30 ɗin, kai ka riƙe su. Mun shaida ne, ka gani da ni da Mo CD mun je mun ga Matawalle ido, amma wallahi ni Matawalle bai ban miliyan 3 ba. Ina iya rantsewa da Qur'ani, wallahi tallahi bai ba mu ba. Amma ka zo ka ce miliyan 30, wallahi ƙarya kake. A nan ƙarya kake wannan gabar. To kuma dussa da kake magana, sulhu aka yi, aka ce an yarjejeniya, ba mai sake taɓa wani, aka ba kwamitin ku na makiyaya ku sai muna dussa, kuma duk buhu abin da an ka baka nawa? Ni baka naira 650,000 kenan, kyauta aka baka ka dussa. Kai Alhaji Musa, ka ji tsoron Allah, ka faɗi gaskiya abin da ka sani. Wannan ba mai ɗorewa ba ce wannan duniya. Ko ban ma ita aka kashe Matawalle, ba wani abun da za ka zo ka dawwama ba ne. Ka fahimta ko? Abun da muke son ba mu fahimta, in 'yan ta'adda aka yi biɗa, kai Alhaji Musa, ai ubanka ake kamowa, tsohon gwamnan jihar Sokoto. Mu muna da cece kucen cewa da shi da Yarima, su duk bala'in da an ka haddasa a jihar Zamfara da Sokoto, a kama su su ba da labarin waye ya sare ruggagen mutane Fulani, waye ya ƙirƙiri 'yan banga, waye ya ƙirƙiri waɗanda ke kashe Fulani. Alhaji Musa Kamara, ni wa ka sani na san ka. Bari in tambaye ka, a gidanku da kake zaune, a gidanku da kake zaune, Isa Local Government, a kilomita 1 da gidanku, baka san yammacin Dan Gwandi akwai mashekarar Hillani wanda ake kira Malasa ba? Uban ka sai fa aka sari. Baka san Dinga Bale ba? Uban ka sai aka sari. Baka san Rai Mace ba? Uban ka sai aka sari. Baka san Tusa Biri ba? Duk gabacin Isa ne nake wannan magana. Alhaji Musa, kuma haka ce akwai wani wanda ya kare rikici za Zamfara wanda ya wuce uwayenku? Subhanallahi wa iyazu billahi. To lokacin da babu Matawalle a mulki, lokacin wannan shehi, wa ke ɗaukar nauyin mu? Mu fa mun zo daga Rabbil Alamin ne, ka fahimta ko? Kuma kai ka sani ba wani mutum mai ɗaukar nauyin mu. In sheri za ku yi, to mu ba a siyasa da mu, kuma ba mu tare da 'yan siyasa. Mu mun zo daga inda lahi ne, ka fahimta ko? Ba a haɗa kai da ni a wa wani shar. Matawalle ya cuce ni, kuma na bashi da Rabbil Alamin.
To wannan kenan, masu sauraro, saƙon shugaban 'yan bindiga kenan Bello Turji cikin wani faifan bidiyo da ya fitar bayan da tura ta kai bango, ana ta rikici da kuma hayaniya akan abin da ya shafi tonon asirin da tsohon SA na gwamna kuma ministan tsaro a halin yanzu ya fito ya yi, Minista Bello Matawalle, wanda ya tona asirinsa akan cewar yana da hannu a cikin dukkan ta'addanci da kuma ɗaukan nauyin 'yan ta'adda da yake yi, musamman ma irin su Bello Turji, wanda wannan faifan bidiyo nasa ya karaɗa yanar gizo, ana ta batutuwa kuma ana ta jira a game gwamnati za ta yi dangance da wannan al'amari. Tuni dai kiraye-kiraye ya yi nisa akan a sauke ministan tsaron bisa wannan zarge-zarge da ake ta faman yi a kansa. Amma dai sai gashi an wayi gari shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya fito ya misalta wannan bayani, wanda ya ce shi ya san sa, shi ma kuma Musa Kamarawan ya san shi ido da ido, don haka ya kamata ya fi so ya yi wasu bayanan, ba wai ya fito ya ɓoye gaskiya ba. Bello Turji dai ya yi wasu bayanai kamar yadda kuka ji a cikin wannan faifan bidiyo da ya fitar, wanda wannan al'amari ne dai na ma iya cewa akwai lauje cikin naɗi, akwai wani abu a bayan fage wanda al'umma ke ta saurara, ke ta jira su gaya aka yi aka haihu a ragaya, duba ga irin bayanan da Bello Turji ya fito ya sanar, sannan kuma shi ma Musa Kamarawan ya fito ya bayani. Shin a ina gaskiyar take? Tuni dai zargi ya yi nisa, wanda al'umma ke zargin cewar Bello Matawallen da ya riga da ya sallami Bello Turji, hakan ta jawo aka fito aka yi wannan jawabi. Wasu kuma na ganin a'a, Musa Kamarawan shine suka samu matsala da ubangidan nasa har ya fito ya yi wannan tonan asiri. Ko ina gaskiyar take? Ilahu Jalla mai duka muke roƙo da ya nuna mana gaskiya a koda yaushe, sannan kuma ya ba mu ikon binta.
Sannan ya tona asirin dukkan wanda yake da hannu a cikin wannan al'amari, sannan ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari na ta'addanci da ake fama da shi, musamman a arewacin Najeriya, musamman ma wayanda suke da hannu a cikin wannan ta'addancin. Ilahu Jalla mai duka, ga ka ga su, kana ji kuma kana gani. Allah, kai mana maganin su, sannan ka kawar da su a doron ƙasa, ka yi musu abin da ya kamata, domin ka fi kowa sanin abin da ya dace da su. Allah, ka tona asirinsu, ka kawo mana ƙarshensu cikin gaggawa don albarkar soyayyar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.